Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda "Doctor, we have emergency," nurse ce ta faɗa sadda ta shigo ofis ɗin shi. "Is Dr. Kasim not around? Dan yau bana jin zan iya wani abu. Are you okay?" Ta tambaye shi saboda yanayin da yake ciki, kamar akwai damuwa a fuskar shi. "No Maryam, but please, ki nemi wani likitan wanda zai handling." "Okay sir," haka ta faɗa ta fita, don ta san baya taɓa ce mata ta nemi wani in dai lafiyarsa ƙalau. "I know, just like that, ba zai ce mani haka ba." Taɓa ta aka yi ta baya. "Yau me ke faruwa Maryam? Na ga kina magana da kanki and you look worried." Murmushi Maryam ta yi, "Ba komai, kawai normal life things. Kin gane ai." Tana kaiwa nan ta wuce don kiran likita.
A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, yanzu kuma shirin zai ɗaura.
Masarautar Mai Tuwon. Omid, ina jin tsoron hukuncin da sarauniya za ta ɗauka in ta gano cewa Shazma ta kuɓuta daga tsaron da ta yi mata, Sabir ya faɗa ma Omid a cikin sirri. "Sabir, ya zan yi? Duk cikin masarautar nan ba inda ban sa a nemo ta ba, lungu da saƙo, amma sam ba labarin Shazma." Gimbiya ta ce. Shiru su duka suka yi, kowa da abin da yake saƙa wa zuciyarsa. "Amma ka duba gidan Mahir kuwa?" Girgiza kai Omid ya yi. "Ina so na duba, amma hakan zai sa su gano Shazma ba ta nan."
Yin hakan kuwa ka san me zai jawo ga wannan masarautar? Haka ne, kuma kana da gaskiya, amma ka yi kaffa kaffa kar Gimbiya ta gano. Ka san idan Sahima ta gano, kamar mamanmu ta ji ne. Mamaki ne sosai a fuskar Omid yadda Sabir ya fita daban akan mahaifiyarsa, Gimbiya Safwana da ƙanwarsa Sahima. Kar ka damu, zan yi iya ƙoƙarina na tabbatar Gimbiya bata samu labarin ɓatan Shazma ba. Ba mamaki ta ɓuya cikin gogo duk inda ta yi kwana ɗaya, na san za ta fara ƙoƙarin dawowa ita ma da kanta. Dafa kafaɗar Sabir ya yi, "To ni zan koma ciki, sai na fito." Sosai ya ji daɗin tattaunawarsu da Sabir, sai dai yana tsoron yadda zai kuɓuta daga azabar Gimbiya a lokacin da labari ya iske ta. "Umma, me yasa kika hana ni zuwa ga Shazma a wannan lokacin da tafi buƙatata?" Murmushi Mahira ta yi, "Sanin kanki ne yadda nake son Shazma kamar ni na haife ta, haka nake ji ko." Gyara zama ya yi, "Haka ne Umma, amma meye dalilinki? Ko ka samu labarin masu gadin gidan sarauta na bincike kuma an rasa gane me suke nema?" Shiru ya yi kafin ya ce, "Tabbas na samu, don na haɗu da Omid, amma bai ce min komai ba. Kafi kowa sanin su suke neman Shazma, da alama ba su son sarauniya ta gano, suna tsoro. Me zai shafi tafiyata da wannan?" Murmushi ta yi, "Lallai yaro yaro ne. To ka sani yanzu duk motsinka a idanunsu yake, kana barin nan za su san daga wurinmu ne. Ba sai na faɗa maka abin da Safwana za ta yi mana ko bayan tafiyarka ba. Ba kaina nake ji ba, sai ‘yar uwarka." Ajiyar zuciya Malik ya yi, tabbas ya san tana da gaskiya, hakan ya sa ya ce, "To shi kenan, zan ci gaba da jira sanda za ki ban umarni, amma ina son ki bani izini bayan sa gun Shazma ko da za ta buƙaci hakan." Ba a son ranta ba, amma ta san Malik ba zai iya rayuwa ba tare da Shazma ba. Tun suna yara, hakan ya sa ta amince masa. Zaune take tana sheƙa dariya. A gefenta kuma wani ƙaton bawa ne ta sa yake zabgar wata budurwa. "Daɗina da ke Gimbiya, daɗina da ke Gimbiya Sahima, baki wasa da bayi sam, baki wasa da bayi sam." Aisar, me amfanin bawa yanzu ba gashi suna shagaltuwa da wannan ihun nata ba? Ha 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 ha. Ita ma Aisar ɗin ta yi dariya. "Ya kin ga mutumin ki kuwa?" Gyara zama Sahima ta yi. "Na yi kwana 2 ban ga Malik ba. Kin ma tuna min, ya kamata na je na gan shi, don tun da sarauniya ta tsare wannan shegiyar yarinyar da ya nace ma ban je ba. Buɗe baki Aisar ta yi cike da mamaki. "Yanzu kina nufin baki gan shi ba tun lokacin?" Ɗaga kai Sahima ta yi. "Imana, to ki yi ƙoƙari, yanzu ne lokacin da zaki ja hankalinsa zuwa gunki." Murmushi Sahima ta yi. "Haka ne kuma, mu je ki tana na gyara mu je." Kash, wannan mamar tasa, ban son Mahira. Dariya Aisar ta yi.
Me ya baki dariya? Ki gafarce ni gimbiyata, amma wannan ai ba matsala ba ce. In dai shi ɗin yana son ki, dole ta ajiye kayan yaƙin ta tabi. Haka ne. Nan suka ci gaba da hirarsu, inda Sahima ta tafi gidan su Malik. Kunsu Shazma. Yamma ta yi, inda Shazma ta gano tana iya magana da su. Tana gane komai nasu. Kwance take, Mai rana ba ta labarin halayyar 'yan gidan. Kamar an ce tashi, ta tashi zaune. Ɗaga hannunta ta yi kamar jiya. Haske ya fito, ta dakatar da Mairo, wacce ke ta zuba kamar kanya. Bango ta kalla, inda ta ga Kari ta bayyana a bango. Tana zuba abu a cikin abinci, har ta gama ta juya. Shazma na ganinta, inda Shazma ta miƙa hannu. Food flask ɗin ya bayyana a gabanta. Mai ta yi, na ga wani abu ya shiga ciki. Komai ya ɓace, har da food flask ɗin. Komawa ta yi ta kwanta abinta. Juyawa ta yi ta kalli Mairo. Surutu, ta faɗa, ta girgiza kai. Kamar ba ta son sakinta, sai kuma ta sake ta tare da goge komai. Me ma nake faɗa? Kin ga wannan Kari ɗin, san ba mutumiyar kirki ba ce. Shiru ta yi kuma tana kallon Shazma da ke kwance. Wai ke daga ina kike? Ban taɓa ganin mutum mai kyan ki ba, amma ba ƙasar nan kike ba. Shiru Shazma ta yi, ganin ba ta da niyyar ba ta ansa, Mairo ta fara jin haushi. Tuntuni ina ta baki labari, kin wani share ni kina ta kallo. Eh, ban san me zan ce maki ba. Zaro ido Mairo ta yi. Kambu, ke kika yi magana?
Muryarta ta ɗauke hankalin Mairo sosai. Don Allah, ki kuma yin magana na ji. Juyowa Shazma ta yi. Tana tunanin wannan sabuwar kalma ce cikin yaren da ta samu na bil'adama. Kallon Mairo ta yi, amma maimakon ta tambaye ta, sai ta bar shi akan za ta tambayi Gobir.
Komawa ɗaki Kari ta yi cikin nishaɗi ganin ta yi abin da take so. Wayarta ta ɗauka, ringing biyu aka ɗauki wayar. Hello friend, hello friend, da yake a speaker ta sa. Shegiyar gari, ya kike? Aka ba ta ansa daga ɗayan ɓarin. Ke dai bari, aikin nan dai yau na tabbatar na zuba. Ina gidan su doctor. Dariya suka yi su duka. Gaskiya ne ƙawata, ba ki da sauƙi, shi yasa kike burge ni. Ke dai bari, haka kawai da na tsaya ina wahala da sunan ya so ni, bayan akwai hanyoyi da za a yi komai ta ƙarfi. Dariya ta cikin wayar ta yi. Haka ne kam, yanzu dai ba girin girin ba ta yi mai. Eh, insha Allahu na san ya kusan dawowa, komai zai zo mana da sauƙi. Zan kira ki ki ji yadda muka ƙare. I trust you wallahi ƙawata. Nan suka yi sallama, ta ajiye wayar. Turo ƙofar ɗakin aka yi. She was very shocked. Tsayawa ta yi cak, tana wurga idanu kamar mara gaskiya. Kallonta yake cikin fushi, ya nuna ta da yatsa. Ke, me ya kawo ki ɗakina? Ba na faɗa maki ki fita daga duk wani abu da yake mallaki na ba? Kasa magana ta yi, ta tsaya cak a gun tana rarraba idanu, don sam baya mata wasa. Ba magana nake yake ba? Jiki na bari ba tare da ta bashi amsa ba, ta bi ta gefe da gudu ta bar part ɗinsa. Girgiza kai yayi, ya ajiye ‘yar jakar da ke hannunsa, ya bi bayanta. Mom! Mom! Fitowa ta yi da sauri, a tunaninta wani mugun abu ne ya faru. Doctor, ka dawo lafiya? Why are you shouting my name? Banda ɓacin zuciya, ba abin da yake. Cike da ɓacin rai ya buɗe baki. Mom, na sha faɗa maki, ki daina barin wannan yarinyar tana shiga palace ɗina, amma sam an ƙi. Why? Tsaki ta yi. Yanzu Shahid, saboda ‘yar uwarka kake wannan hawa da saukan na zuciya saboda kawai ta shiga part ɗinka? Ah mom, let's be fair dan Allah. Why will she keep bothering him? Is he a kid? A ce bai san abin da yake so ba. Sa'al da ya shigo a lokacin ya faɗa. Hararar shi ta yi, kai kuma wa ya sako ka ciki? Ta shiga ɗin, sai dai Shahid juyawa ya ya koma ɗakinsa, inda ya yi wankansa ya saka jallabiyarsa doguwa ya fito. Mairo da gudu ta fito kicin ɗin tana amsawa. Ina yarinyar nan take? Ta ci abinci kuwa? Murmushi Mairo ta yi, amma ta ci sosai, har sai da na yi mamaki. Ok, na gode Mairo, ki kawo min ita garden kafin na fita masallaci. Da sauri ta bar gun tana yanzu kuwa. Shi kuma ya wuce mom da Kare da ke falo, na kallonsa ba wanda ya tanka masa. Ban baki labari ba ɗazu, mom ta faɗa tana kallon Kari. Eh, Hadil ta bani labari ɗazu.
Ɓata rai mom ta yi, "Kar ki damu, 'yan kwanaki na yarda ta yi, da ta yi za ta ɓace mana daga gida. Ai kuwa kun yi ma ƙoƙari. Wai ina ma Hadil take? Wai ina ma Hadil ɗin ne?" Kari ta tambaya. "Eh, ba za ki ganta yanzu ba. Ɗazu ta fice, wai suna da party, birthday ɗin ƙawarta. Kin ga ko sai an ganta." Nan suka ci gaba da hirarsu.
A nan za mu ɗiga ma wannan shirin aya.
A madadin Hafsat Muhammad Arabi,
Ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba. Doctor, we have emergency, nurse ce ta faɗa sadda ta shigo ofis ɗin shi. Is Dr. Kasim not around? Dan yau bana jin zan iya wani abu. Are you okay? Ta tambaye shi saboda yanayin da yake ciki, kamar akwai damuwa a fuskar shi. No Maryam, but please, ki nemi wani likitan wanda zai handling. Okay sir, haka ta faɗa ta fita. Don ta san baya taɓa ce mata ta nemi wani in dai lafiyarsa ƙalau. I know, just like that, ba zai ce mana haka ba. Taɓa ta aka yi ta baya. Yau me ke faruwa Maryam? Na ga kina magana da kanki and you look worried. Murmushi Maryam ta yi, ba komai, kawai normal life things. Kin gane ai. Tana kaiwa nan ta wuce don kiran likita.
A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, yanzu kuma shirin zai ɗaura.
Masarautar Mai Tuwon. Omid, ina jin tsoron hukuncin da sarauniya za ta ɗauka in ta gano cewa Shazma ta kuɓuta daga tsaron da ta yi mata, Sabir ya faɗa ma Omid a cikin sirri. Sabir, ya zan yi? Duk cikin masarautar nan ba inda ban sa a nemo ta ba, lungu da saƙo, amma sam ba labarin Shazma. Gimbiya ta ce, shiru su duka suka yi, kowa da abin da yake saƙa wa zuciyarsa. Amma ka duba gidan Mahir kuwa? Girgiza kai Omid ya yi. Ina so na duba, amma hakan zai sa su gano Shazma ba ta nan.
Yin hakan kuwa ka san me zai jawo ga wannan masarautar? Haka ne, kuma kana da gaskiya, amma ka yi kaffa kaffa kar Gimbiya ta gano. Ka san idan Sahima ta gano, kamar mamanmu ta ji ne. Mamaki ne sosai a fuskar Omid yadda Sabir ya fita daban akan mahaifiyarsa, Gimbiya Safwana da ƙanwarsa Sahima. Kar ka damu, zan yi iya ƙoƙarina na tabbatar Gimbiya bata samu labarin ɓatan Shazma ba. Ba mamaki ta ɓuya cikin gogo duk inda ta yi kwana ɗaya, na san za ta fara ƙoƙarin dawowa ita ma da kanta. Dafa kafaɗar Sabir ya yi, to ni zan koma ciki sai na fito. Sosai ya ji daɗin tattaunawarsu da Sabir, sai dai yana tsoron yadda zai kuɓuta daga azabar Gimbiya a lokacin da labari ya iske ta. Umma, me yasa kika hana ni zuwa ga Shazma a wannan lokacin da tafi buƙatata? Murmushi Mahira ta yi, sanin kanki ne yadda nake son Shazma kamar ni na haife ta, haka nake ji ko. Gyara zama ya yi, haka ne Umma, amma meye dalilinki? Ko ka samu labarin masu gadin gidan sarauta na bincike kuma an rasa gane me suke nema? Shiru ya yi kafin ya ce, tabbas na samu, don na haɗu da Omid, amma bai ce min komai ba. Kafi kowa sanin su suke neman Shazma, da alama ba su son sarauniya ta gano suna tsoro. Me zai shafi tafiyata da wannan? Murmushi ta yi, lallai yaro yaro ne. To ka sani yanzu duk motsinka a idanunsu yake, kana barin nan za su san daga wurinmu ne. Ba sai na faɗa maka abin da Safwana za ta yi mana ko bayan tafiyarka ba. Ba kaina nake ji ba, sai ‘yar uwarka. Ajiyar zuciya Malik ya yi, tabbas ya san tana da gaskiya, hakan ya sa ya ce, to shi kenan, zan ci gaba da jira sanda za ki ban umarni, amma ina son ki bani izini bayan sa gun Shazma ko da za ta buƙaci hakan. Ba a san ranta ba, amma ta san Malik ba zai iya rayuwa ba tare da Shazma ba. Tun suna yara, hakan ya sa ta amince masa. Zaune take tana sheƙa dariya. A gefenta kuma wani ƙaton bawa ne ta sa yake zabgar wata budurwa. Daɗina da ke Gimbiya, daɗina da ke Gimbiya Sahima, baki wasa da bayi sam, baki wasa da bayi sam. Aisar, me amfanin bawa? Yanzu ba gashi suna shagaltuwa da wannan ihun nata ba? Ha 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 ha. Ita ma Aisar ɗin ta yi dariya. Ya kin ga mutumin ki kuwa? Gyara zama Sahima ta yi. Na yi kwana 2 ban ga Malik ba. Kin ma tuna min, ya kamata na je na gan shi, don tun da sarauniya ta tsare wannan shegiyar, Yarinyar da ya nace ma ban je ba. Buɗe baki Aisar ta yi cike da mamaki. Yanzu kina nufin baki gan shi ba tun lokacin? Ɗaga kai Sahima ta yi. Imana, to ki yi ƙoƙari. Yanzu ne lokacin da za ki ja hankalinsa zuwa gunki. Murmushi Sahima ta yi. Haka ne kuma. Mu je ki tani na gyara mu je. Kash, wannan mamar tasa, ban son Mahira. Dariya Aisar ta yi. Me ya baki dariya? Ki gafarce ni gimbiyata, amma wannan ai ba matsala ba ce. In dai shi ɗin yana son ki, dole ta ajiye kayan yaƙin ta tabi. Haka ne. Nan suka ci gaba da hirarsu, inda Sahima ta tafi gidan su Malik. Kunsu Shazma. Yamma ta yi, inda Shazma ta gano tana iya magana da su. Tana gane komai nasu. Kwance take, Mai rana ba ta labarin halayyar 'yan gidan. Kamar an ce tashi, ta tashi zaune. Ɗaga hannunta ta yi kamar jiya. Haske ya fito, ta dakatar da Mairo, wacce ke ta zuba kamar kanya. Bango ta kalla, inda ta ga Kari ta bayyana a bango. Tana zuba abu a cikin abinci, har ta gama ta juya. Shazma na ganinta, inda Shazma ta miƙa hannu. Food flask ɗin ya bayyana a gabanta. Mai ta yi, na ga wani abu ya shiga ciki. Komai ya ɓace, har da food flask ɗin. Komawa ta yi ta kwanta abinta. Juyawa ta yi ta kalli Mairo. Surutu ta faɗa, ta girgiza kai. Kamar ba ta son sakinta, sai kuma ta sake ta tare da goge komai. Me ma nake faɗa? Kin ga wannan Kari ɗin, san ba mutumiyar kirki ba ce. Shiru ta yi kuma tana kallon Shazma da ke kwance. Wai ke daga ina kike? Ban taɓa ganin mutum mai kyan ki ba, amma ba ƙasar nan kike ba. Shiru Shazma ta yi, ganin ba ta da niyyar ba ta ansa, Mairo ta fara jin haushi. Tuntuni ina ta baki labari, kin wani share ni kina ta kallo. Eh, ban san me zan ce maki ba. Zaro ido Mairo ta yi. Kambu, ke kika yi magana?
Muryarta ta ɗauke hankalin Mairo sosai. Don Allah, ki kuma yin magana na ji. Juyowa Shazma ta yi. Tana tunanin wannan sabuwar kalma ce cikin yaren da ta samu na bil'adama. Kallon Mairo ta yi, amma maimakon ta tambaye ta, sai ta bar shi akan za ta tambayi Gobir.
Komawa ɗaki Kari ta yi cikin nishaɗi ganin ta yi abin da take so. Wayarta ta ɗauka, ringing biyu aka ɗauki wayar. Hello friend, hello friend, da yake a speaker ta sa. Shegiyar gari, ya kike? Aka ba ta ansa daga ɗayan ɓarin. Ke dai bari, aikin nan dai yau na tabbatar na zuba. Ina gidan su doctor. Dariya suka yi su duka. Gaskiya ne ƙawata, ba ki da sauƙi, shi yasa kike burge ni. Ke dai bari, haka kawai da na tsaya ina wahala da sunan ya so ni, bayan akwai hanyoyi da za a yi komai ta ƙarfi. Dariya ta cikin wayar ta yi. Haka ne kam, yanzu dai ba girin girin ba ta yi mai. Eh, insha Allahu na san ya kusan dawowa, komai zai zo mana da sauƙi. Zan kira ki ki ji yadda muka ƙare. I trust you wallahi ƙawata. Nan suka yi sallama, ta ajiye wayar. Turo ƙofar ɗakin aka yi. She was very shocked. Tsayawa ta yi cak, tana wurga idanu kamar mara gaskiya. Kallonta yake cikin fushi, ya nuna ta da yatsa. Ke, me ya kawo ki ɗakina? Ba na faɗa maki ki fita daga duk wani abu da yake mallaki na ba? Kasa magana ta yi, ta tsaya cak a gun tana rarraba idanu, don sam baya mata wasa. Ba magana nake yake ba? Jiki na bari ba tare da ta bashi amsa ba, ta bi ta gefe da gudu ta bar part ɗinsa. Girgiza kai yayi, ya ajiye ‘yar jakar da ke hannunsa, ya bi bayanta. Mom! Mom! Fitowa ta yi da sauri, a tunaninta wani mugun abu ne ya faru. Doctor, ka dawo lafiya? Why are you shouting my name? Banda ɓacin zuciya, ba abin da yake. Cike da ɓacin rai ya buɗe baki. Mom, na sha faɗa maki, ki daina barin wannan yarinyar tana shiga palace ɗina, amma sam an ƙi. Why? Tsaki ta yi. Yanzu Shahid, saboda ‘yar uwarka kake wannan hawa da saukan na zuciya saboda kawai ta shiga part ɗinka? Ah mom, let's be fair dan Allah. Why will she keep bothering him? Is he a kid? A ce bai san abin da yake so ba. Sa'al da ya shigo a lokacin ya faɗa. Hararar shi ta yi, kai kuma wa ya sako ka ciki? Ta shiga ɗin, sai dai Shahid juyawa ya ya koma ɗakinsa, inda ya yi wankansa ya saka jallabiyarsa doguwa ya fito.
Mairo da gudu ta fito kicin ɗin tana amsawa. Ina yarinyar nan take? Ta ci abinci kuwa? Murmushi Mairo ta yi, amma ta ci sosai, har sai da na yi mamaki. Ok, na gode Mairo, ki kawo min ita garden kafin na fita masallaci. Da sauri ta bar gun tana yanzu kuwa. Shi kuma ya wuce Mom da Kare da ke falo, na kallon sa ba wanda ya tanka masa. Ban baki labari ba ɗazu, Mom ta faɗa tana kallon Kari. Eh, Hadil ta bani labari ɗazu. Ɓata rai Mom ta yi. Kar ki damu, 'yan kwanaki na yarda ta yi, da ta yi za ta ɓace mana daga gida. Ai kuwa kun yi ma ƙoƙari. Wai ina ma Hadil take? Wai ina ma Hadil ɗin ne? Kari ta tambaya. Eh, ba za ki ganta yanzu ba. Ɗazu ta fice, wai suna da party birthday ɗin ƙawarta. Kin ga ko sai an ganta. Nan suka ci gaba da hirarsu.
A nan za mu ɗiga ma wannan shirin aya.
A madadin Hafsat Muhammad Arabi,
Ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba.